Sahiba ta ce mai burin na aure ki in ji daɗi. Eh.
Ka tabbatar ka dawo gidan nan da wuri, baby, don wallahi jiya tun da ka tafi baka dawo ba, yunwa kaman zai kashe ni.
A to, dan Allah ki haƙuri, wallahi dan mushkila aka samu, amma wallahi in Allah yadda ba za a samu ba. Zan dawo da wuri. In ga wannan hirar da muke sai mu ɗora, ko ba haka ba?
Ta. Ka dawo lafiya.
Waya na ga gidan namu an wani tattara an wani kai. Ok, yau za a kawo lefen nan. To amma me yasa baban mu baki gaya mun ba? Ya kamata ki gaya mun, in dai maza ne suke sabgan nan mu shiga gaba ai magana ta gemu da gemu. Tunda magana alamar girma, ai girma ya zo, tunda ni ma ina da iyalin nan.
Kai, tafi can mahaukaci. Waye zai saka a magana aure? Mace tana juya ka tana aikin ka sai ka ce dan cikinta.
A ba baba mu, wannan ai ba komai ba ne baba, wannan harkar love ce wannan ai. Ke dan dai kawai kin ga ada ne ina tunanin kamar ko auren dole aka yi miki. Wannan ada harkar love ce, LOVE.
Kaga, dakata an gaya maka, wannan duk kai ta shafa. Abin da nake so ka sani shine kar ka kuskura ka fita gidan nan ka ce ka dawo, domin in ka dawo gidan nan kunya ta da ka yi a gaban baki. Saboda haka kar ka kuskura, na gaya maka kenan, in ka fita ka fita kenan sai dare.
Baba, kamar ya kuma kice kar ya dawo cikin gidan nan sai dare? Abinci fa zai je fa ya siyo min fa.
To shikenan, ya dawo din, za mu ga da ni da ke kowa ya haife shi.
Kina ji, my one and only, kina ji? Babanmu tana nema na da abubuwa da dama a cikin satin nan, naga ta ɗauɗa mara sai ta tsine min. Ba zan bari haka ta faru ba wallahi. Ai tsuntsu mai wayo kamar a wuya ake kama shi, to ni ba zan kamu ban Allah yadda. Ki bari mu rabu da ita lafiya. Kin gane, ai mata biyayya, ai lokacin ta ne wallahi.
Kaga, fice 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 na ce.
Kamar ya in fita babanmu? Ba dai akalla wannan a kan wannan yarinyar Zubaida ake haka ba. In Allah da sai an sake ta, kuma saki uku wallahi ba kome.